Gidan Cif ne, gidan Cif ne, gidan Cif ne, gidan Cif ne. Gidan Cif akwai takwakiya, gidan Cif akwai hauragiya, gidadanci halinsu ne. Gidan Cif ya aje al'umma, gidan Cif tarin matsala, gidan Cif ne, gidan Cif ne, gidan Cif ne, gidan Cif ne, gidan Cif ne.
My daughter, ranar Laraba wanda ya wuce wannan, kin yi min magana kan zai ka tafi birthday na abokinka. Ba ka yi min magana ba, menene ya faru?
Na fasa.
Ka fasa zuwa? Eh, me ya faru?
Ka san ka hana ni zuwa birthday.
Eh, that's why I love you, my daughter. Eh, my son.
Daddy.
Ranar Durba ne ina gan ko na baka sako. Bai ki je kin gaya mun ce kin kai sako din, sannan baka ce mun kom.
Haka ne Daddy, sorry dan Allah. Na je na same shi. Ranan da aka yi ruwa ne da na zo na same shi, na zo na tar da kai kana bacci. To shi yasa ba na so zo in dame ka in tada kai, shi yasa ban gaya ma ba, kuma na manta ne. Amma ka haƙuri. Na je na same shi ya ce zai zo ya same ka in Allah ya yarda.
Eh, abu da ya ce kenan. Okay now. O mara mma. Rana, my son, obe kina ga?
Daddy, na ga ban ga Umma ba ne muna cin abinci, shine nake so in je in duba ta.
Kin taɓa gan abu da ba shi da kyau ne ba, idan ba lafiya sai ka je ai. Mama ka na hutawa ne. Chere nu, just have a seat. Onye riri. Abu da babu ruwanka, kana shiga. My daughter, bari in je in doka abu wannan.
Ya ba gama cin abincin da kake
Don't worry. Zan je wuri aiki, zan tafi wuri aiki ne yanzu wannan. Kin gane?
Ba office yau weekend.
Exactly. Kin san akwai site da ina gina miki sabon gidan da zan koma. Eh, sabon gidan da zan koma.
Baka gama ba, zauna ka ƙarasa.
Don't worry, my daughter. Ciki na yau ba lafiya. Ku ci abinci kawai. In kun ci abinci wannan kamar na ci ne. Ku kwantar da zukatan ku, kun ji ko? Just ku ci abincin ku.
Na gaya maka ka mai magana kuma ka zo kana mai magana fi sabila sai da gaya maka ka gaya mai.
Ya zama dole in mai magana saboda ya kamata a ce kowa ya san halin da ake ciki.
Ya muka yi da kai?
Kin san ina buƙatar Umma kusa da ni saboda tana saka ni farin ciki.
Kuma ka san ni ya kamata ka dinga lallashi kuma nake lallashin ka, bai kamata ka yi mana haka ba.
Ki haƙuri, in dai akan wannan magana ne sai dai ki mun uzuri.
Hajiya gani?
Yawwa, yanzu ina son ki je ki gaya mun Kuku ya dafa min abin da ya saba dafa mun da safe, sannan kuma idan kika gama sai ki dawo ki mun goge-goge da share-share ko?
Hajiya. Kin gama?
Eh, na gama.
Me kuma ya ki son?
Dama Hajiya ne ta aike ni. Ruwan koko. Ta ce in ce mai wai ya dafa mata abin da ya saba dafa mata. Ni kuma wallahi kokon nan tsoro yake bani.
Ki kusa da
To malam, babban kuɗin ne.
I'm sorry da Allah. Magana kake ne?
Ah.
Sai kai mai gadi. Girkin da za ka yi yau, ka yi favorite ɗin mom da dad. Sai kuma ni da yaya ka mana fuck da abin da ya samu.
Da na son dafa inda.
A'a. Kawai ka yi favorite ɗin mom da dad. Ni da yaya kawai kamar da abin da ya samu, but kala biyu.
To shi kenan, an gama.
Allah ya sa.
Ka gani lissafi ya sauya. Ita wannan ta zo da an masa ƴan zaila ne. Ya zo ba.
Wannan ba ɗabi'ar ki bace zuwa waje ba tare da sallama ba.
Ya. Wallahi ina buga game ne kuma na shafa. Ban ma san ma akwai mutum a zaune a cikin ɗakin ba.
Ya kamata ki koyi zuwa waje ki sallama saboda yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce idan muka zo waje mu dinga yin sallama saboda ko ba komai akwai aljanu.
Aljanu? A cikin gidan nan?
Ba cewa ne akwai aljanu ba, ina nufin na faɗa haka ne saboda ki gyara nan gaba.
Na ma daina, ina kuma aljanu a cikin gidan, na ma daina, ba zan sake ba.
Kai, ku tashi ku shiga ɗaki. Ku tashi ku shiga ɗaki na ce ko?
Umma, ina za mu je kuma?
Eh, ɗaki. Ko ba za ku shiga ba ne?
Amma kuma Umma.
Dakata. Idan ba za ku shiga ɗakin ba to ni bari in shiga tunda kuke gaba da ni.
A'a, ba Za mu zama masu biyayyar gani.
Tunda ku ne gaba da ni. Ka ji yara dai? Ina magana kuna magana, ba ku da hankali ne? Saboda an riga an ɓata ku, an lalata muku tarbiyya, an gurɓata ku. Babanku kawai ya sa ku a gaba sai abin da yaro ke so ake mishi. Wannan wani irin rayuwa ne saboda Allah da Annabi. A'a. Ka ji man yara ne, in faɗa ku faɗa? Wa ke gaba? Kai ina? Ina ba zan ɗauka ba.
Mai gadi! Mai gadi, mai gadi!
Ya, kuku.
Za mai gadi!
Kuku ya ake ciki ne?
Mai gadi kuma yau kuma aka yau?
Eh mana, ka san na zo na duba wannan kifaye ne saboda ka san kar a ce wani ya kwana ya samu rashin lafiya. Ka san duka daga kai har hajiya ba a ƙarƙashi na kusa.
Ga mai gadi ma banda kai da raina hankali. Ka wani lokacin wai kifi ya kwana ko bai da lafiya banda raina hankali.
Ah, to ai barka ji gaba ɗaya ranka ta kaf gidan nan. Daga Alhaji, Hajiya Madan, da kai kuku. Da a ƙarƙashi na kuke.
To lokaci.
Yawwa.
Lokaci, lokaci, lokaci.
Ya aka yi? Yawwa. Alhamdu, na san tun da na ganka.
Yawwa.
Tun da na ganka na san akwai labari da maɗaminta.
Ka san Kai mutuni na ne.
Na sani. To ai ina jin ka.
Mai gadi.
Na'am.
Ni gaskiya akwai matsala.
Me ya matsala?
Kaga cikin lamarin cikin gidan nan, billahi lazi kullun ƙara ya matsewa yake.
Ah.
Allah. Wallahi ƙara ya matsewa yake.
Oke. Kuku. Shi yasa ran nan na fahimta wani abu.
Eh.
Ranar da Alhaji ya dawo.
Eh, mai gadi.
Ci ya dawo. Kana ji?
Eh.
Saboda na san yadda suke soyayya a da.
Eh.
To yana dawowa fa lokacin ta fito ni zan je zan siyo mata kati.
Eh.
Yanayin da na ga suke a da. Na ga yanzu babu shi, na ce a'a to gaskiya ka san kafi ni sanin.
Mai gadi.
Mai kuku.
Ina gaya ma shi yasa na lallaɓo tun daga cikin gida. Na fito waje in tambaye ka tsakaninka da Allah. Ka san abin da yake shiga tsakanin madan da cif?
Ta ya zan sani? Kai da kake cikin gida aka ya kamata na tambaya.
Eh, kuma ba haka ne. Haka ne.
Ni da ina nan ina get.
Eh, haka ne mai gadi, haka ne mai gadi. Allah haka ne. A kafi ni gaskiya.
A to.
A kafi ni gaskiya. Allah kafi ni gaskiya, na lura.
Ke kiranka.
Ya?
Hajiya ke kiranka.
Okay, to. To mu je ciki.
Kai kaɗai take kira.
Ke? Kai. Ni fa ba fa na ganewa, ai dai na ji ana kiran kuku. Ita kullun kiran kuku yaya dai, ni ban taɓa ji an ba.
Gaskiya zuciyata ta fara karaya da al'amarin da ke faruwa. Wai shin ta ina ne wannan ɓarakar ta fara ɓullowa ne? Na yi zurfin tunani don sanin halin da muke, ɗan kawo wa rayuwarmu ɗauki, amma na rasa. Menene mafita kenan? Addu'a ita ce kaɗai za ta magance wannan damuwa. Abin dariya. Bafulatani na ya ce wa shi fa a canza mai lemun kwalba. Ya nuna ɗan uwansa saboda ɗan uwansa ya shanya nasa, to wai na ɗan uwan ya ƙone, shi kuma ɗayan nashi bai ƙone ba, bai nuna ba, so ba zai sha ba, shi kuma nashi ya ƙone ƙurmus, dole a canza mai lemun kwalba ba zai sha ba.
Kai, su wayannan Fulani dai ba za su rabu da abin ban dariya ba.
To mum ai duk ɗaya kuke.
Ah, wai gaya miki ɗaya muke?
To ai baki Hausa Fulani ba ce? A'a kuna together duk ɗaya kuke.
Ba haka ba ne. A'a, ni ko hanyar riga ma ban taɓa zuwa ba in gaya miki ballantana.
To amma duk together kuke.
A'a, ba tare muke ba, ba tare muke ba.
Na tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa bro.
Yawwa, sannun ku da gida.
A'a, ɗan albarka an dawo?
Amma.
Na'am.
Ya gida.
Lafiya, ƙalau an dawo lafiya. To yayi kyau.
Yawwa Umma, bari in shiga daga ciki saboda na gaji wallahi, so nake in shiga in yi wanka in kwanta in huta.
Eh, ya kamata gaskiya, to sai ka shiga ka je ka huta ko?
Kin ga yarinyar nan? Ke ba ma kiya jin kunya? Kin zo kin kwanta a jikin Umma da jikinta na tsufa? Kina so ki
La umma, kin ji bro fa?
Ni kake kira da jikin tsufa? To kaga bari in gaya maka, tun da ƙuruciyata ina ai yarinya na babanka ya aure ni, saboda haka ni ba tsohuwa ba ce. Ka karce mun tsohuwa.
Shikenan Umma. Yau na ga fada ta ba ta ci.
Ah, dawo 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 dawo.
Umma.
A'a, ida sai ka dawo ka zo ka gaya min ta taɓa kunne na da hunhunhun. Haji yaro dai, haka kawai da ƙuruciyata ka ce na tsufa?
A Umma. Ni kuma ina.
A? O dariya kike yi?
Kin ga wa'innan kayan sun yi kyau. Yanzu nan na je na anso miki shi.
Ye? A gaskiya kaya sun yi kyau sosai. In ga miƙo min in gani? Kai yayi kyau gaskiya. Dota Allah ya sanya albarka.
Musamman kalli wannan.
Albarka.
Ya ta gan shi.
In gani? Kai, in gani? Yayi kyau sosai wallahi.
Sosai ma?
To amma Dota, ai wannan rigan baya cikin styles ɗin da na baki?
Eh, a social media na ga wannan. So sai na je bayan ji na gaya ma tela ya canja miki style. Ya miki wannan.
Ikon Allah. So kin yi ƙoƙari, Allah sanya albarka. Dota na ce ba?
Mm.
Skirt yayi da shi ko zani?
Ina ganin zan yi bai da duba miki.
Ɗan miƙo min gani.
Ɗan kwali.
Ya aka yi?
Ni ina tsammanin hanya ban manta da shi ba.
Ko dai kin manta da shi ne?
Na ya manta da zanin nan fa.
So fa ikon Allah.
Bari in ji amsa.
Tsaya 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 tsaya. Yanzu abin zai faru, bari idan kuku ya shigo zan tura shi sai je ya anso.
A'a mum, don Allah kakki dakatar da ni, ki bari kawai in ji in ansa in ƙarasa ladana. Kawai addu'a za ki ma.
Allah ya dawo da ke lafiya.
Na gode.
Allah ya yi albarka.
Na gode.
Yaro man kaza.
Ya Allah, ka kuɓutar da mu daga wannan matsala. Ka kawo mana ƙarshenta.
Gidan Cif ne, gidan Cif ne.
Chief, chief.
Kurate, kurate.
Ya ali welcome, chief.
Sai mu yi a barkaro mu a duri dia.
Chief,
Ai, ba ka sani ba. Akwai wani da yana kasuwa Barci da muna saka ya wurin shi. An ce ya da wannan environment.
Wa kenan?
Ali.
Chief, chief.
Ali, what?
Al'umur.
Ali Umuru, exactly.
Chief, chief.
Wallahi muna ta neman wuri din amma.
To ai chief, ai ba wai ya je da nisa ba ne. In nan gaba ne kaɗan za mu ɗan ƙara.
Eh, shi kenan, my wife. Ai mu tafi gaba ɗaya kawai.
A to chief, kwatance zan ba ko zan.
No be kwatanta, mu tafi gaba ɗaya kawai.
Chief, chief.
Kurate, kurate.
Kai, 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 rangaɗi.
Daga na sa sabon yadi sai kirari amarya.
Ya zama dole, yadin yana da kyau kuma da gani yana da nagarta. A ina ka samo yadin?
Bari kawai, duk mai buƙatar yadi mai kyau da nagarta kawai ya je kamfanin Al'ummur Textile Limited, ga sauƙi ga haba-haba da abokan huɗarsu.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala.
Sai ma kin ga sabon shagon da Al'ummur Textile Limited suka buɗe, ga yadi iri-iri tare da shaddoji kala-kala. Kama tun daga yadin Nabin, yadin Kashmir, ga yadin Gwabno, ga kuma yadin Arish.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu duk a Al'ummur Textile Limited.
Ta ɓangare guda kuwa ga shaddoji iri-iri kama tun daga shaddar Gezinal, ga kuma shadda President da Gwabno da sauran nau'in shaddoji.
Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Wani abin ban sha'awa, kamfanin Al'ummur Textile Limited sun rage kaso 20% saboda neman falalar watan azumin Ramadan tare da ƙoƙarin shiga sallah.
Ku gan ku ɗagwas-ɗagwas sai kamfanin Al'ummur Textile Limited.
To domin samun ingantattun kaya a ƙasarmu Najeriya, musamman a jihar Kaduna, to babu wani kamfani sai dai Al'umur Ventures Nigeria Limited. Na zo na samu nawa, da fatan ke da ke za ku zo ku samu naku.
A ina Al'ummur Textile suke?
Al'ummur Textile Limited suna nan ne a shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center, lamba 2 Kashim Ibrahim, unguwar Rimi, GRA Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, kasuwan Barci, Kaduna.
Dan neman sauƙi garza ku je shagon su mai lamba 12 AHA Plaza.
Ko a lamba 33 shago na biyu kasuwan Barci Textile Plaza.
Ko kuma ku tuntuɓe su a lambar waya kamar haka: 07026020402 ko kuma 07065354816.
Ko a 08034445130.
Shinko on the mix.
La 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 la. Gidan Cif da daɗi ba daɗi, yanayin zamantakewa, wata farin ciki da nishaɗi, wata rana da ƙuna. Gidan Cif, oh, gidan Cif, la la la, gidan Cif, gidan Cif gida ne